Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya kara da shugabannin PDP a sirrance, abinda ya tayar da jita-jitar ficewarsa daga APC kafin zaɓen 2027. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya sake tayar da kura game da siyasar Najeriya yayin da ake hasashen ficewarsa daga APC. El Rufa'i ya gana tare da Bashir Sa'idu da shugabannin jam'iyyar PDP a Kaduna a ranar Talata 18 ga watan Fabrairu na 2025, wadda ya jawo maganganu kan musabbabin ganawar. Wani mai amfani da shafukan sada zumunta Safiyan shine ya wallafa haka a shafinsa na X a ranar Asabar 22 ga watan Fabrairu. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta mayar da martani tana zargin El Rufa'i da ƙoƙarin hassada rikici a APC. Mai ba da shawara kan sadarwa ga shugaban kasa Daniel Bwala ya ce zarge-zargen El Rufa'i kan gangazawar shugabanci wata dabara ce ta dagula gwamnati. Tsohon gwamnan Kaduna bai ce komai ba game da tuhumar, amma matakinsa na baya-bayan nan ya nuna yana shirin wani sabon yunkuri kafin zaɓen 2027. Wata majiya da ke da masaniya kan taron ta bayyana cewa wannan ganawa tana da muhimmanci, har yanzu muna siyasa, don haka ku shirya. Har yanzu El Rufa'i bai ce komai game da taron ba, amma masana na ganin haka wata alama ce ta wani sabon shiri kafin zaɓen 2027. Haka zalika, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya yabi tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na PDP Atiku Abubakar. Tsohon gwamnan ya ce tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya taka muhimmin rawa wajen kawo gyare-gyaren tattalin arziki a zamanin Olusegun Obasanjo. The Cable ta ce El Rufa'i ya faɗi hakan ne yayin ziyarar ta'aziyya ga iyalan Edwin Clark, inda ya ce Atiku ya taka rawan gani wajen tsara manufofin tattalin arziki a lokacin Obasanjo. Hakan na zuwa ne bayan haɗuwar tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya shiga tawagar Atiku Abubakar sun je ta'aziyya gidan marigayi Edwin Clark. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce sun yi wa marigayin addu'an samun salama tare da baiwa iyalan hakurin rashi da suka yi. A nasa jawabin, Malam Nasir El Rufa'i ya yaba wa Atiku bisa yadda ya jagoranci tsare-tsaren bunƙasa tattalin arziki a mulkin Obasanjo. Atiku ya riƙe makamin mataimakin shugaban ƙasa a lokacin Obasanjo daga shekarar 1999 zuwa 2007, cewar Vanguard. Hakan kuma shine ke kula da sayar da kadarorin gwamnati tare da ofishin BPE da El Rufa'i ke jagoranta a lokacin. Kowa ya kasa yabawa Atiku Abubakar kan tsara manufofin tattalin arziki a mulkin Obasanjo. Da yawa daga cikin abin da muka yi, mun yi ne ƙarƙashin jagorancinsa lokacin da yake mataimakin shugaban ƙasa. Wataƙila saboda ba ma rubuta hakan kuma mutane ba sa karanta tarihi, muna yawan mantawa. Mun fi tuna abubuwa marasa kyau kawai, wataƙila hakan ɗabi'ar ɗan adam take, in ji El Rufa'i. To masu sauraro, ku kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.